Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Zainul Abidin na Haske Writers Association. Littafin marubuciya Slimzy. Da ƙyar sarkin fada ya yi tsawa, kowa ya shiru yana jiran hukuncin mai martaba. Ba ni da wani hukunci wanda zan zartar akan hakan face na yanke alaƙa da ahalin sarkin dawaki da duk wata zuri'a tasa. Na barranta da su, ko a lahira bana fatan Allah ya haɗa fuskokinmu da su, domin duk wanda zai yi mana wannan cin amanar yana daidai da ya sa a halaka mu. Kuka Ummatu ta rushe da shi har da shashsheka, ta shiga waige-waige tamkar zararriya. Wayarta take nema amma bata ganta ba. Zabura ta yi za ta ruga a guje, Inna ta ruƙota tana kuka. Ranka ya daɗe, wallahi ba ni bace, ba ni da hannu a wannan lamarin. Wani zabura Hajiya Kaka ta yi, jikinta har rawa yake yi, cike da tsana da takaici ta ce, "Ba ke bace? To uban waye, munafuka? Ga shaida kuru-kuru ki ce ba ke bace? Mu dai kawai an ci amanar mu, kuma Allah yi mana sakayya. Insha Allahu Zainul Abidin da kaina zan ci gaba da yi masa magani, zai warke sarai kuma zai taka da kafarsa. Babban abin da zan sanar muku shine, wallahi idan yaron nan bai farfaɗo ba, ya taka da kafafuwansa, to daga ke har uwarki da ubanki sai kun bakunci lahira. Sai na sa an tsire ku, munafukan Allah marasa ƙaunar Allah. Asirin ku ya tonu." Tunda Hajiya Kaka ta soma magana, Ummata ta kafe ta da idanuwa, hawaye na gudu a fuskarta. Da ƙyar ta ajiye, da ƙyar ta juyar da kanta, suka haɗa ido da Gimbiya Rumana wadda ke ta sharar ƙwallar makirci. Ita an cuce ta, ta kasa magana. Kaɗa kai kawai Ummati ta yi, ta ɗan yi murmushi cike da takaici. Mai martaba ya ci gaba da magana, "Ina so ku tattara komi naku ku koma bayan garin nan. Ku je can da zama, domin ko ganin ku bana sanyi. Na tsane ku, na tsani duk wani abu da ya dangance ku har zuwa lokacin da zan neme ku dan kaina." Waziri da sarkin aska ji suke yi tamkar su zuba ruwa a ƙasa su sha saboda farin ciki. Dama irin wannan ranar suke jira. Duk wani hukuncin da mai martaba ya yanke, ba haka Gimbiya Bilkisu ta so ba. So ta yi kawai mai martaba ya yanke musu hukuncin kisa. Shi kuwa sarkin dawaki, tun da ya sunkuyar da kansa ya kasa cewa komai, sai zufa take keto masa ta ko'ina, idanuwansa sun yi jajir. Haka ya ɗago kai ya dubi Ummati, suna haɗa ido ta rintse idanuwa saboda wani irin baƙin ciki da ya taso mata. Mahaifinta ne, amma baƙin ƙirin take ganinsa. Inna kuwa yadda take sharɓar kuka ne kaɗai zai baka tausayi. Idanuwanta sun kumbura sun yi jajir, ga wani irin tukukin zafi da take ji a cikin ƙirjinta. Mai martaba ne ya ba da umarni da a fidda mai su daga cikin fada. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya yi hanyar ɗakinsa inda aka kwantar da Zainul Abidin, aka kunna masa karatun Alƙur'ani, bacci ya ɗauke sa. Warisa da Zahira da Safiya har da Afnan suna zagaye da ɗan uwan nasu, kowanne cikin tsananin tashin hankali yake, sai fifita suke masa. Lokacin da mai martaba ya shiga ya ba su umarni da su fita, babu musu kowace ta fita jiki babu ƙwari. Tsaye yayi akan ɗan nasa yana ƙare masa kallo, soyayyarsa na yawo cikin jinin jikinsa, wani irin tausayinsa ke ratsa sa ta ko'ina. Shi kansa mai martaba bai san lokacin da ƙwalla ta cika ramin idanuwansa ba. Ya ci gaba da kallon Zainul yana shafa masa kai. Isowarsu gida ke da wuya, suka zube a kan tabarma, daga Inna har Ummati duk sun fita hayyacinsu cikin ƙanƙanin lokaci. Sarkin dawaki jikin katanga ya tsaya ya kifa kansa ba tare da ya ce komai ba. Ganin hakan ya sa Inna cikin kuka take faɗin,
"Malam, tun da wannan bala'i ya faɗa mana cikin daƙiƙun da suka wuce baka ce komai ba, har a gaban mai martaba ka kasa magana. Don Allah malam, ka ce wani abu mana, ka san Ummati ba za ta aikata haka ba."
Ta sa hijabinta tana goge fuskarta, wasu hawayen na gudu. Miƙewa Ummati ta yi a zabure cike da takaici, ta zame ɗan kwalin kanta, sumar kanta da ke kwance ta bayyana, ta cije leɓanta tana fuskantar inda mahaifinta ke tsaye.
"Inna, babu abin da baba zai ce, domin duk abin da ya same mu shine sanadi."
Cikin kuka Inna ke duban Ummati.
"Kina hauka ne Ummati? Kin san me kike faɗa kuwa? Kina so ki ce min abin da ake zargi haka ne, kuma malam ya sani?"
Murmushin takaici Ummati ta yi, ta sa hannu ta share hawayen fuskarta, ta sauke numfashi.
"Ya sani Inna, domin shi ne silar komi, shi ya jefa ni cikin wannan halin na tsinuwar mutane da la'ana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Shine abin da Inna ke furtawa tana kallon Ummati cike da son ƙarin bayani. Take Ummati ta kwashe komi dangane da abin da ya faru, wanda ta sani da maganganun da Gimbiya Rumana ta faɗa mata A yau ta kwashe ta faɗa wa mahaifiyarta. Sosai Inna ta girgiza da lamarin, da ƙyar take kaɗa kanta saboda tsananin takaici.
Malam, ka cuce mu, ka ha'ince mu malam, ka cutar da ‘'yarka, ka sa ta cikin mummunan hali, ka yi mata fentin da mai wanke ta sai Allah, ka shafa mata baƙin jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole zaman cikin garin nan ya gagare mu. Ko da sarki ya ba mu umarnin zama, ba mu isa mu zauna ba, saboda abin da za mu fuskanta. Sannan ko menene Ummatu bata isa ta fallasa asirin Gimbiya Rumana ba, wadda fallasuwar asirinta sai Allah shi kaɗai ne zai tona mata asiri da izinin Allah.
Kuka sarkin dawaki yake yi cike da nadamar abin da ya aikata a baya. Take ya zube akan gwiwoyinsa a gaban iyalin nasa yana roƙon gafararsu akan abin da ya yi. Sharrin sheɗan ne. Yana kuka da hawayensa. Dukkansu kuka suke yi cike da takaici. Umma ta tausayin mahaifinta ne ya lulluɓe ta. Ta san cewa Gimbiya Rumana ta yi amfani da makirci ne wajen samun galaba a kansa, duk da bata san ainihin tarihi da labarin komai ba. Haka ta sa ɗan kwalinta tana sharewa mahaifinta idanuwa tana girgiza kai.
Ba zan taɓa yafewa kaina ba, ba zan taɓa iya jure ganin mahaifina yana zubar da hawaye a gabana ba, har abada, komai girman laifin da zai mun, ko da ya kai dutsen Uhudu girma, zan yafe masa. Ka yi shiru mahaifina, na yafe maka har abada.
Ta fashe da kuka ta faɗa jikin mahaifinta tana shashshekar kuka. Ya rungume ta tsam. Inna ta taso daga inda take ta ƙaraso wajensa, suka rungume juna suna kuka. Turo ƙofar gidan ya sa su juyawa a tare suna kallon hanyar ƙofar gidan cike da faɗuwar gaba. Haris ne ya shigo gidan cike da ƙananan kaya masu shegen kyau waɗanda suka yi matuƙar amsar jikinsa. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewar yana cikin tsananin damuwa. Bata ɗauke idanuwanta ba daga kansa har ya ƙaraso inda suke, ya tsugunna a gabansu. Hannu ya zura a aljihunsa ya ciro farin ƙaramin towel mai shegen ƙamshi ya kai fuskarta. Ya shiga goge mata hawayen da yana gogewa wasu na saukowa. Ko ƙifta ido ba ta yi wajen kallonsa. Ba na son in sake ganin hawaye a wannan kyakkyawar fuskar taki Umma, Ummu Salma, don ba su kamace ki ba. Ina ji a jikina cewar wannan abin da ya same ki ƙaddara ce haɗe da makirci aka ƙulla miki. Don ban yarda ba, Innocent Ummati za ta aikata hakan. Kuka ta fashe da shi.
Ya Haris, wallahi summa tallahi, ba ni bace na aikata hakan. Ba zan taɓa aikata wa Zainul wannan mummunan aikin ba. Ba ni da hannu cikin wannan aikin. Babu wanda zai yarda da ni, amma na san Zainul shi kaɗai zai fidda ni cikin lamarin nan. Sai Allah.
Kaɗa kansa kawai yake yi, idanuwansa sun yi jajir. Da ƙyar ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa, ya juyo ya dubi sarkin dawaki cike da jimami da tausayawa. Baba, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu gaskiya za ta yi halinta da izinin Allah, kaji? Kaɗa masa kai sarkin dawaki ya yi, zuciyarsa cunkushe da tsananin baƙin ciki. Shiru suka yi kusan mintuna 30 ba ka jin sautin komai sai shekar kukan Ummati, wadda har muryarta ta disashe, kamanninta gaba ɗaya ya canja, ta fita hayyacinta. Gyaran murya Haris ya yi, "Baba, idan ba za ku damu ba, zan kwashe ku a gidan nan in kai ku wani gidana da na siya can wajen gari. Babu wanda ya san ina da shi, in ajiye ku a wajen ku zauna har muddin rai. Sannan ina so in mai da Ummati ta koma karatu, ko da karatun nan na ɓangaren lafiya ta yi. Ina ganin hakan zai fi kafin komi ya daidaita, kuma ku kwantar da hankalinku. Duk rintsi, duk wahala ina tare da ku, baba. Dan girman Allah kada ku ce a'a, na ba ku kwana 3 ku yi shawara, abin da kuka zartar sai ku sanar da ni." Tun da ya soma magana sarkin dawaki ke kallonsa ba tare da ya ce komai ba har ya gama. Ita ma Inna bata ce komai ba, shiru ta yi. Ya daɗe zaune ba su ce komai ba har ya yi musu sallama da nufin zai dawo washe gari. A ɗaya ɓangaren kuwa, tsaye-tsaye suka yi a kansa lokacin da malamin da aka kira ya masa addu'o'i aka shafa masa mai haɗe da ganyen magarya da ayatu shifa aka bashi. Da ƙyar aka samu ya farfaɗo, bakinsa ɗauke da salati da kiran sunayen Allah. Lokaci ɗaya yake bin kowa da kallo a ɗakin ɗaya bayan ɗaya. Da sauri Gimbiya Rumana ta rungume sa cikin tsananin farin ciki. "Alhamdulillah, ɗan Umma ya farfaɗo, na gode wa Allah. Ashe kana da sauran shan ruwa a duniya yaro na. Wataƙila warakar ce ta zo, kana da sauran numfashin da za ka haifa min jikoki." Cikin tsananin farin ciki take maganar, tana ƙara rungume sa sosai. Rintsa idanuwansa ya yi saboda yadda jikinsa ya masa nauyi, babu ƙarfi, tamkar an cire masa laka. Cikin ƙarfin hali ya kalli Gimbiya Bilkisu wadda take hawayen farin ciki. Ya murmushi sannan ya ce, Ammi, ina Ummati? Ta tafi bata jira na tashi ba ko? Ya maraice yana tambayar ta. Shiru kowa yayi a ɗakin, suna kallonsa ba tare da sun ce mishi wani abu ba. Sai ya limshe idanuwansa ya ƙara buɗe su akan sista ɗin shi Halima. Maman Samir, ina Ummati? Ta tafi gida ko? Don Allah idan ta tafi a je a kira min ita, ina son ganin ta sosai. Cikin sigar shagwaɓa yake maganar. Anti Zahra da ke gefe rungume da Muhammad ta share hawayen da ya gangaro mata daga idanuwanta. Tausayin ɗan uwanta ya cika mata zuciya. Ita dai ta kasa cewa komai tun bayan faruwar hakan, domin zuciyarta bata aminta da zancen ba. Allah kaɗai ya baiwa kansa sani. A tare suka tako zuwa gaban makeken gadon da yake kwance, suka tsaya ita da Halima. Ƙarfin hali Anti Zahra ta yi, ta riƙo hannunsa tana murzawa cikin sigar lallashi. Lil bro, ta kira sunansa cikin sanyin murya. Da sauri ya dube ta yana murmushi. Na'am, Anti Zahra. Ci gaba ta yadda murza hannuwansa. Kaga, ka daina kiran sunan Ummati, kaji? Ba za ka sake ganin Ummati ba, kaji bro? Ka yi haƙuri. Cikin rashin fahimta yake dubanta, zuciyarsa cike da tsoro. Me kalamanta suke nufi? Ya ma za a ce ba zai sake ganin ta ba? Yarinyar da ta zame masa jigon rayuwarsa, jinin jikinsa. Ko dai mutuwa ta yi? Gabansa ya yanke ya faɗi, ya shiga girgiza kansa. Ina, hakan ma ba zai yiwu ba. Da ƙyar ya motsa harshensa da ke yi masa nauyi, cikin sarƙewar murya ya ce, akan me za a ce hakan? Wani abu ya faru ne? Ya watso wata tambayar a karo na biyu. Kowa a ɗakin kallon kallo yake yi, sai Gimbiya Rumana wadda ta yi ƙarfin halin kwashe duk abin da ya faru ta sanar da shi da hukuncin da mai martaba ya ɗauka. Sannan ta ɗora da kar in sake jin zancen wannan azzalumar yarinyar a bakinka, kaji? Na faɗa maka macuciya ce, kaji? Ka cire ta a zuciyarka, ka manta da ita, tunda Allah ya mana arzikin bata kashe ka ba. Ta maganar tana shafa kansa. Dum, ya ji kansa ya masa gabaki ɗaya, network ɗin kansa ya ɗauke. Ɗakin ya shiga jujjuya masa, tamkar ana wurga sa sama ana jeho sa ƙasa yake ji. Ga mummunan faɗuwar gaba da ya ɗarsu a ƙirjinsa. Cikin seconds da ba su wuce 30 ba, wasu siraran hawaye suka shiga gudu daga idanuwansa, wanda ya kafe su a kan fankar sama, ko ƙiftawa baya yi. Ganin hakan ya sa Halima taɓe baki ba tare da kowa ya lura ba, ta ɗora da cewar, dole ka yi kuka Lilbro, amma hakan za ka yi haƙuri, domin Ummatu ta cutar da kai shekara da shekaru, sai dai Allah ya saka maka. Ka kwantar da hankalinka, ka daina kuka, ciwonka ya zo ƙarshe insha Allahu, insha Allahu Allah zai baka lafiya. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare wuyan Gimbiya Bilkisu, wadda take ji tamkar ta ɗora hannu a kai ta fashe da ihu saboda takaici. Ko sunan Umma ta Gimbiya Bilkisu ba ta buƙatar ji, don duk duniya da za a bata wuƙa ta kashe wani, to mutum na farko da za ta kashe shine Ummati da zuri'arta baki ɗaya. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.